Ya zo ka jawabin shi na Hausa, ka jawabin shi na Turanci, ko ba ka ba? Wannan a yaren ma da ya iya da Hausan, ka ce ya yi campaign, ka gani in jama'a za su gamsu. To Allah ka bari, ni dan siyasa ne. Na yi takarar gwamna a ACN, ban samu ba, ba tsaye da ni ba. Na yi takarar gwamna a mataimakin gwamna a ANPP lokacin da aka tsaye da a Yusho Keɓe. Ni ne na yi takarar mataimakin gwamna. An je poll, an je jihar ƙuri'a, amma an jewa mana ƙuri'a a wannan lokacin. Ko lokacin da Aliyu Magatakarda zai dawo, mu ne second bayan sun sata mana ƙuri'u. So ni kuma na sani in akwai wani a wannan lokaci. Yanzu ma ai rashin dalilin da yasa ban yi takara ba, gamsuwa da wanda an ka tsaisuwa, Mallam Ubandoma. Na daɗe da faɗa mutane, na ce in kaga an tsaya mutum wanda ya fi ka cincinta, dan Allah ka kabata ma lokaci wata lokaci ka zauna ka.
Kai yanzu ka yarda Malam Ubandoma?
Wallahi tallahi na yarda ya yi cancanta da daidai ma.
Kuma kila a sauran 'yan takarkarin baka ga wanda
Ni wallahi ban ga wani wanda ya yi cancanta ba cikin su, don in kai minus money, don wasu abin ɗaya suka tunani suna da kuɗi su zo su takara. Minus money, wallahi babu wanda ya yi cancanta ni ɗin nan da ke gani a cikin sauran. Amma mallan, na ga wata kamala da aka mallan, na ga wata cancanta da mallan yake da ita, na ga irin ga na hango irin karɓuwar da zai samu.
Kahin mu kai ga shi malam, an jima kila sai mu yi magana akan cancanta. Har yanzu dai game da ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Yawanci ana ƙayyama duk tarurruka ne da cewa duk inda aka je kuna yawan nana ta cewa jam'iyyar APC ta jefa ƙasa cikin wani halin ha'ula'i. Me wannan ka nufi?
Abin da ke nufi shine mu faɗa ma mutane sharrin da kuma illar sake zaɓen wannan jam'iyya. Na daidai a jam'iyyar APC, banci ita jam'iyyar da aka ce maja ce a wannan lokacin nan. Maja ita ce haɗaka na jam'iyyu duka sun zo sun haɗa ku. Da suka haɗu kuma suka kawo Buhari, wanda ana tunanin cewa wani mai zaya, wani mai ceto ne. Ana ce ko ya zo, wanda kowa ka tunanin cewa a wannan lokacin nan ai an samu shugabanni da yawa, 'yan majalisa da yawa waɗanda ba su cancanta ba, don ba wanda ya tsaya ba, kowa na tunanin maki da Buhari ba zai ci ba. An samu mutanen da wani komai bai sani ba, wani zaka iske kawai gashi nan dai amma zo dan majalisa, saboda jama'a da yawa ba su shiga jam'iyyar ba, ba su tunanin ta ci. Martabar Buhari ta ci, tunanin cewa Buhari zai dawo ya gyara ƙasa. A Buhari yanzu yunwa ta ishi jama'a. A Buhari yanzu rashin kuɗi gashi nan, tattalin arziki ya taɓarɓare. A Buhari yana shugaban ƙasa babu tsaro. A Buhari yana shugaban ƙasa abubuwa ba ka iya tashi yau daga Sokoto ka tafi Gusau ba hannunka a gaba ba. To wannan kuma babu yanda za a yi a ce wanga shugabanci irin shi muka so a nanata mana. Buharin da yake mulkin yanzu, mun tabbatar da, ni dai na sani, kuma jama'a da sun yaƙini, sun san cewa ya fi wannan da zai shigo kuma na APC. Shekaran jiya gwamnan Kaduna mai ci yanzu yake kokawa cewa a cikin gidan shugaban ƙasa akwai mutane waɗanda ke zagon ƙasa wanda ba su son ɗan takararsu na APC. Don me za su so shi? Sun tabbatar da cewa dai na daidai bai da lahiya. Abu na farko a ma addinance namu ma, a ce mutum mai lafiya, mai hankali, wanda in zai magana an san cewa eh, ya san abin da yake faɗi, ya san. Amma a ce ai ga mutum nan an sai
Honorable bai da laya, wannan babban magana ta mi ka damu ne? Kai ka san ciwon da ka damu ne?
To ni in ban san ciwon da damu ne dan ba likita ba, ai duk duniya suna gani. Mutum yana makarkatan hannu, ana ce ko na ɗai mutum ya riƙa microphone ma ba zai iya riƙa ba sai an riƙa mai. Mutum zai yi magana ya ce kaza, wanda ma jam'iyyar shi ma ya tashi ya mance da sunanta. Nan bai tashi zai faɗi APC ce PD, zai ce APC.
To ai kuskure na.
Saurara, na san ko kuskure ba kuskure bane, ruɗu ne, ka gane ko? Sannan a shekaru kaga mutum yana tafiya, ka gane ko, dudduke yana tafiya yana faɗo ana kama shi, kuma a ce shi zai shugabanci al'umma mutum miliyan 2 da ƙari. Don Allah don Annabi, in dai ba wani son rai ba, kuɗi suka je suka yi amfani da shi ko a wurin tsaye da gwani aka tsaye da shi. Kuma yanzu abin da suka sa suke kukan babu kuɗi, su gwamnonin da suka taru suna cewa wai ai saboda su ne ya saboda APC ka tashi zaɓe ne. Shugaban ƙasan faɗan APC ne, an ka kawo sauyi na kuɗi, amma har ɗan takarar APC na ƙasa yana kuka yana cewa an yi canjin kuɗin nan ne don kashe ci zaɓe. To me shi ke nuhi? Ya tara kuɗi ne saboda ya aiko Sokoto, ya ɗauki cewa mu nan talaukawa muke, ko dan ya je ana rubutu ga takarda ana cewa mun yi talauci. To ko talauci babu talauci Sokoto. Sokoto muna noma, Sokoto muna sana'a, Sokoto an gani muna da ilimi, muna karatu. Ka je ka bincika ka gani ko cece bashin da aka cewa Sokoto ta ce bashi, ka je ka diba jarida ta fito da jerin Waɗanda suka ci basuka a Najeriya, ka diba gani, jiha nawa gare mu? Jiha 36, ko ba ka ba? Sokoto na can kusa ga wajen 20 da wani. Don me za ka zo ce muna talauci? Ba mu da talauci. Da muna talauci, yanzu wannan sankin da an kasa, ga Kaduna suna kokawa, ga Zamfara suna kokawa, garuruwan APC ne, ga Kogi suna kokawa, garuruwan APC ne. Ka je Kano ka gani. Alhamdulillah, duk wanda aka so a matsar da mu nan ba za a tsar da mu, saboda ɗai akwai tawakkali ga mutumin Sokoto, akwai tunanin cewa akwai dogaro da kai da yadda kuma da kadara idan Allah ya kawo ta. Mu babu wanda zai zuwa zai ce maka wai a akwai wani abu. To waɗannan mutanen Sokoto wannan da ke gani yanzu, in kana tunanin ka zo ka sai su da kuɗi ka tai, ƙarya kake. Kai wannan wanda yake jagoran nan da sai wanda aka ce ya sa yana da rijiya ta kuɗi ko yana da kaza ya aje, aikin banza ne, aikin banza ne. Ba wanda zaka zo ka cire kuɗi don ka nuna maka Sakkwata sun nuna maka cewa PDP suke yi, kuma ita za su yi, kuma ita za su zaɓa.
Honorable, kamar yadda ka bayyana, an yi taro na gani na nunawa a tarbon shi ɗan takarar shugaban ƙasar. In wannan ɗin haka ne, su Sakkwatawa me za su yi tsammani idan Allah ya ba ku nasara?
Abinda za su abinda za su yi tsammani, abinda za su gani ko kuma suke gani wanda zai ci gaba.
matsayin
Na tabbatar da cewa duk wanda a Sokoto, wayan ga abubuwan da ake gani da aka yi na sa kai ko kuma na yi ko babu komai ko wani zuwa a nuna mana ƙauna, duk ba su da nasaba ga cewa gamsuwa ce da ainihin gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal, gamsuwa ce da cewa idan wannan bawan Allah Malam Sa'idu Umar Ubandoma ya zama gwamna, zai ci gaba da abubuwan Malam Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal har ya ƙara ko ya daɗa. Aminu Tambuwal ya shigo gwamnati da abubuwa da dama waɗanda ya iske, waɗanda duk da cewa an ɓare da shi wanda ya wuce, amma ayyuka da dama waɗanda aka fara aka san cewa suna da amfani ga al'umma, an ci gaba da su. Yanzu don Allah ka saurara ka ji, wani gwamna ne kai a taimako farko su da kansu adawa su da suka cewa bai aiki ba, bai aiki ba inda ba. Yanzu in kalli sawa ayyukan da zaka ce gwamnatin Aliyu Magatakarda Wamakko ta yi, ɗauki State University. Na daɗe na gaya mutane, katanga ce aka yi faculty guda biyu, ba ta da ma rijista a matsayin university.
So ka kai ka ce kango ne.
Kango ne kawai, ba ta da rijista, ba su zama university ba. Aminu Waziri Tambuwal ya iske ta haka nan, ya ƙara mata faculties. Yau tana da faculty of engineering, yau tana da sashen karanta ICT, yau tana da medical college ma, inda za a ce yan medicine sai karatu su medical college su zama likitoci. Yau ta zama university da take iya ɗaukan digiri ta ba mutum, sadda Aliyu Magatakarda Wamakko shata ta babu ta. Ka komo yanzu conference center, ashe muna amfani da shi. Mu wallahi ba mu taɓa cewa Wamakko shi ba. A'a, kai kuduri kamar kai niyya ne za ka sallah sai ya ki sallah. A amshe ta.
Amma ai kana da ladan niyya.
Wallahi babu ladan niyya inda ta sallah ta. Wallahi babu ta. Ka ce ka maka duk mallamin da ka sani. Zan shiga, zaka ta zan shiga wata gona yanzu. Zan shiga wata gona, dama dan mallamai nake, almajiri nake. Na shiga gona yanzu ta mallamai. Duk mallamin da ya ce maka kawai ka sa niyyar sallah ka taimaka kai sallah, ba a ce an baka sallah, billahi la ilaha illa babu ta.
Amma ga aikin siyasa kudurta
ɗaya, babu wani abu, babu wani abu. Ni ce maka yi niyyar sallar asar kawai ka koma ka je ka buga tin ka dinga sha, kai ta mutum sallar ba kai ba, amma ai kai niyya ta baka ladan niyya. Di ba aiki in ba kai ba, ba kai ba. Conference center ba wa muku ta ba, don ko a je a duba rako ko 30% mobilization nata bai biya ba. Gaba ɗaya gwamnatin Aminu ta biya ta. A gane ko? Ka je yanzu ga IPP, Independent Power abun nan da aka yi, an yi ta, ya yi ta, da abubuwa da dama. Sannan in ka ce ya yi, gwada mini abu guda ɗaya wanda za ka ce Wamakko ya yi wannan, ni ko sai in ce maka to Aminu ya biyar ko ya uku ko ya kaza. Na me nan ko gada da yake bugun gaba da ita, ya gada alu gada ci ta kishi ta ma yayi, don ai gada Bafarawa, Bafarawa ya gada mai kyau mai inganci, ka gane ko? A kuɗin da ya yi ta shi kuma ya zo. Kai, ina tabbata maka, bari in baka labari, gadar da aka ce magada alu, har sai da Aminu Waziri Tambuwal ya gaji biyanta, ya gaji biyanta, kuma tun farko tun yaushe fara ta. Sannan kuma da ya gana magana ya yi gadan da zarar su gada nawa kina, Right Honorable Aminu Waziri.
Ita gada Kana son ka ce an bar muku har da bashin biyan gada?
Shi Tambuwal nawa yayi? Yanzu tambayi wani abu. Har biyan bashin biyan gada mun ka biya shi, ko wani wanda ke yin shi ya zo ya faɗa mana, sanata ne mai ci, a zo a faɗa mana cewa eh lalle ƙarya na, ga takardu. Alhaji, bari in baka labari, a so ko ka aso, irin waɗanda abubuwan ne mu can da ai ba sa son mu sani. Mun shigo gwamnati yanzu, duk abin da mutum ya mun sani, abin da mutum bai mun sani, kuma mu haɗa ma al'umma don al'umma su sani. Ka gane ko?
Nisa tun da daɗewa kun kai shiru ga irin waɗanda.
A ai wannan lokacin ni ban sani ba.
Yanzu na zama kwamishina na information, na sani ina da inda zan sani, ina da yanda zan sani. Ka gane ko? A wancan lokacin ba ni wala duk abin da na sani ina faɗa ma al'umma shi, ban boyewa. Ka gane ko? Saboda ba abin da sha kai, na shigo cikin gwamnati ne don in taimaka ma gwamnati, in zama mataimaki ga mai girma gwamna wurin tallafawa al'umma. Ban shigo cikin gwamnati ne ba don wani abu ko don shawa kawai siyasa ko wani abu da sauransu. Ni ne babu abin da mutum bai samu ba, babu abin da mutum bai iya ba. A shekaru na irin
Mun ga an waye gari.